Masu kallon wannan faifai, har ila yau muna tare da Bint Hijazi, wato Zainab Ahmad Marshall, wacce kuma ta sake dawowa domin har yanzu tana da wasu bayanai da suka shafi Mahadi Shehu, wanda mun san cewa an kai shi kotu a Katsina. Zainab, me kike tafi da shi ne?
Malam Nasir, to salamu alaikum masu kallon tukuna. A yau na sake dawowa akan maganan Malam Mahadi Shehu. Ka san an zauna a kotu, da aka zauna a kotu ranar Litinin, sai ita alƙaliyar ta ce ba za ta ba da beli ba sai an kawo a rubuce. So ta saka rana akan cewa ran Juma'a za ta zauna. To abin mamaki, appeal ɗin da ya yi bai tashi fitowa ba sai jiya, sorry, shekaran jiya da daddare da yamma. Sai aka kawo cewa an yi transferring case ɗin shi zuwa Kano based on petition ɗin da ya rubuta. To amma abin mamaki, a cikin petition ɗin nan ya yi mentioning some few states. Ya ce da Allah kar a kai case ɗin shi wa'annan jihohin saboda yana tunanin ba za a yi masa adalci a waɗannan jihohin ba. To kuma sai gashi dai an ɗauki case ɗin an mayar Kano, wanda Kano tana daga cikin jihohin da ya lissafa a cikin wannan petition ɗin. To yau da aka tafi kotu, mu a tunaninmu tun da yake an yi transferring case ɗin nan, za a yi amfani da takardar kotu ta nan Abuja a ba da shi beli kamar yadda kotun Abuja ta ce a yi, ko kuma ita wannan baiwar Allah ta ba da belin shi pending lokacin da za a je kotu a Kano. To abin mamaki, sai muka samu labarin cewa wato jami'an tsaron yau da aka zuba ma a gurin ya wuce na wancan zuwan da aka yi kotu. Kuma abin tausayi, Malam Nasir, in ka ga bidiyo ɗin da aka fito da wannan bawan Allah, wallahi yana kuka yana wayyo wayyo wayyo, haka aka ɗauko shi kama a stretcher aka kai shi kotun nan. To bayan an fito daga kotu, sai kuma muka samu labari wai Attorney General na Katsina, wato alƙalin alƙalai kenan na Katsina, ya sake rubuta petition ya kai shi ƙara akan dai waɗancan charges ɗin da ake gaban kotuna daban-daban da su. Amma a wannan karan, Malam Nasir, abin da ya ƙara ɗaure min kai, sai aka ce wai an haɗa da ma wai terrorism. To ni a wannan maganar ni ban ga inda terrorism ya fito ba.
Wato ma'ana ana masa caji da ta'addanci kenan.
Ɗan ta'adda, eh, wannan karan sai aka ƙara ɗan ta'adda. To kaga in aka ce ana maganan wai ɗan ta'adda, ta ina maganar ta'addanci ta shigo wannan maganar? Fi sabilillahi, mai maganar Allah.
Watakila Zainab ke ce baki sani ba, akwai abubuwa ɓoyayyu waɗanda ko baki bincike a kai ba.
To a fito a gaya mana mana, menene na ɓoyewa? Na ga dai akwai waɗanda ma suke zama su sulhu da 'yan bindiga daɗi.
Ba maganin sulhu ba ne, watakila ana nema a nemo bakin zare ne don a zauna lafiya.
Wane irin bakin zare za a yi? Dama mu mun daɗe muna zargin cewa bawan Allah nan duk ajiye shi da suke kusan wata ɗaya, abin da suke targeting shine a kai shi kotu, daga nan a tura shi prison.
To amma Zainab, ai maganin kotu aka ce, ba jira an yanke hukunci ba ballantana a je ga wannan matsayar.
Malam Nasir, kaga ko idan za a yi magana a yi maganan gaskiya. Ka fahimce ni? Ni duk mutanen nan da ake magana a kansu ban san su ba. Haka shi kan shi wannan bawan Allah ba sanin shi na yi ba. Maganar gaskiya ce, idan mutum in ya fito ya yi whistle blowing, za gwamnati nan fa ita ta ce duk wani whistle blower ma in ya yi Whistleblowing ma har kyautan kuɗi aka ce za a dinga bashi. Why is this case different? Me yasa nashi daban ne?
A wacce zantawar tamu kin faɗi dalilan da ya faɗa cewa bai yarda da ita mai shari'a a Katsina ba. To Kano kuma menene ya faru?
Eh.
Mutum dama yana da ikon ya zaɓa ya ce bai yarda da nan ba, bai yarda da can ba.
A'a. Eh, abin da yasa ya ce saboda alaƙar waɗannan garuruwan da alaƙar da gwamnatin Katsina take da shi da waɗannan garuruwan, shi yasa shi yake tunanin cewa ba za a yi masa adalci ba.
To ina yana so a kai shi, Oyo ne ko Benue ko ina yake so zuwa?
Yau ko Sambisa za a kai shi, sai a kai shi, ai 'yancin shi ne.
Zainab, me tsoron ki ne? Na ga kamar har yanzu baki gamsu da yadda wannan shari'a take tafiya ba.
Ban gamsu ba saboda ni har yanzu ni yanzu ina so in yi tambayoyi. Ka bani izini in yi wasu tambayoyi a nan.
Muna ji.
Yauwa. Tambaya ta ta farko, waɗannan mutanen me suke ɓoyewa in suna ɓoye wani abu? Ɗaya kenan. Tambaya ta ta biyu, menene ba sa so a sani in akwai shi kenan? Tambaya ta ta uku, me yasa suka daddage suka ƙi sakin mutumin nan? Meye suke tsoron in ya fito zai yi? Shin akwai wani abu ne da da bai faɗa ba suke tsoron zai sake zuwa ya faɗa?
Zainab, yanzu kaddara ci gaba.
Ban gama ba Nasiru, ban gama ba, ka bari in gama.
Eh, to ina ji.
Ai tambaya, ka yi min tambaya, ni ma bari in baka ansa. Akwai maganganun da a da suna tsoron bai faɗe su ba zai faɗa yanzu? Sannan ƙarshe abin da nake so in sani, don me yasa kotu dole sai kotun da su suke so za a kai shi? Me suke tsoro idan aka kai shi a neutral court, wato kotun da ba ta da alaƙa da shi ko da su? Wannan su ne tambayoyina.
Zainab, abin da nake so dama na faɗa, kaddara ke ce, muna jin na so na miki wannan tambayar zantawar mu ta wuce.
Ka yi min ita cewa ko ni ce gwamna in ni aka yi wa haka.
Eh, a samu wani ya zo ya yi ta faɗan an yi kaza, an yi kaza, shi ba a cikin gwamnati yake ba, ba jami'in hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ba.
Ɗan ƙasa ne Nasiru, ɗan ƙasa ne. Kana da ‘yanci ka zaɓi mutum, kana da ‘yanci ka bibiya ka ga cewa ana yi maka abin da ya kamata ko ba a yi maka. Dukkan gaba is part of our social responsibilities to hold our leaders to wannan to account.
Shi mai girma gwamnan jihar Katsina, Honorable Aminu Masari, ai tsohon kakakin majalisar dokokin Najeriya ne, wato ma'ana ya yi ayyuka da dama kafin ya je Katsina ɗin nan. Irin su Mahdi Shehu, me yasa a ganin ba su zo sun zauna da shi sun ba da shawarwari ba, sai suka koma kafafen labaru suna ta kawo zarge-zarge irin?
Well, according to abin da na ji an ce wannan allegedly, because ban sani ba, an ce Mahadi used to be close to him, kuma ya yi ƙoƙarin ya masa gyara amma bai saurare shi ba.
Wato ma.
Allegedly, ban sani, ban tabbatar ba, amma abin da na ji kenan.
To Zainab, wai ke me yake damun ki ne da ba za ki bari a gama dai shari'ar nan ki ga me za a yi ba?
Ni ba magana a gama shari'a ba ne, ni ba abin da yake damuna, ni ina so mu mun tashi cikin wahala a ƙasar nan, mun sha wahala, mun san menene wahala, to ina son ƙasar nan ta gyaru. Ni problem ɗina ƙasar nan ce.
Yanzu Zainab, ke waye ga wahala a jikinki tsakani da Allah?
Ni? To in baka gani ba sai aka ce maka bana shan wahala, Malam Nasir, dan kawai na saka jan baki, na sa kwalli, na fito, na ci gwaggwaro?
Zainab, menene ma'ana yanzu tun da dai za a ana ci gaba da wannan shari'ar a Kano? Dama ita ko kotu idan ana cikin harkar shari'a jira ake a ga menene kotu za ta yi.
Kana cewa
Ba a zargin kotu da wani abu, abun da ake kira contempt.
dan Allah ka tsaya Malam Nasir ka fahimce ni. Kana cewa ana ci gaba da shari'ar nan a Kano. Yau ya kamata a ɗauki mutumin nan a tafi da shi Kano, a ba da belin shi ko kuma a kai shi Kano. To ba a kai shi Kano ba, har yanzu yana Katsina. Ba a kai shi Kano ba. Wanda mu ni yanzu zargin da nake yi, tunda aka sako terrorism a cikin maganan nan, allegedly da aka ce an saka terrorism a ciki, it means kila ranar Litinin su ɗauke shi su kai shi Kano. Daga Kano in an yi sitting na court ko da an ba da shi beli, za su ce again akwai wata ƙara a Katsina.
Su ɗauko shi su dawo da shi Katsina. Daga nan an ce shi terrorist ne, sai a ɗauke shi a kai shi prison. Dama abin da ake so a yi kenan.
Zainab, wannan fa shi ake kira contempt, wato ma'ana mutum ya yanke hukuncin da kotu bata yanke ba.
Ai shi yasa na ce maka allegedly. Na ce maka zargi muke yi, ko ba ni da yanci in yi zargi a matsayina na 'yar Najeriya? Tunda har yanzu mun ga ana ta taɓurza a maganan nan.
To Zainab, yanzu menene halin da na ga lokacin da Mahadi Shehu yake shiga kotun nan da ƙyar aka na ga wani faifan bidiyo da aka nuna kamar ana nema ma a yi masa tangire-gire ne ma a shigar da shi? Me ke damunsa ne kika ji labari?
Spondylosis ne, ni ma ina da wannan ciwon na baya.
Ai an yi mamaki mutum mai jawabai irin nasa ya zauna lafiyayyen mutum sai ya wayi gari kawai gaba ɗaya ba yadda yake.
A'a, spondylosis haka yake, ni ma ina da wannan ciwon. Ina ma da takardun asibiti da zan iya ɗauko maka in kawo maka.
Faɗa mana irin illar wannan ciwon.
Ciwo ya danganta da ina ya fito, ni na baya ne, shi ma na baya ne. Wato za ka ji bayanka ya riƙe, yana maka wani irin azababban ciwo. Ko miƙewa wasu ba sa iya yi. Kamar ni kafin in samu in ga likita in ma gano menene, wallahi tallahi ko miƙewa tsaye ba na iya yi.
In haka ne Zainab, ga waɗanda suka ɗauka wasan kwaikwayo kawai yake yi da hakan ya faru, me za ki ce musu?
Wallahi ba wasan kwaikwayo ba ne. Ciwo ne na baya. Za ka iya zuwa, ba abin da babu shi yanzu a Google. Kai Googling menene spondylosis.
Me kuke fatan, me kuke jin za ku iya yi a yi muku abin da kuke so game da Mahadi Shehu?
Mu? Ai mu muna da buƙatar gaskiya da adalci. In ba abin da ake ɓoyewa, a fito a yi maganan nan keke da keke, salimi na alimi na karatun yankan jaki.
Zainab, wato abin da yake na ji kamar kishin kishin kuna neman ɗaukar wasu matakai ne na daban.
Insha Allahu. Insha Allahu.
Me kuke son yi?
In dai ba a wannan ba, ba a dawo an saita abun nan ba, an yi abun nan cikin mutunci yadda ya kamata a ce an fito a bar kotu ta yi hukunci. Ya kawo takardu, kun ce ba ku yarda takardu ba, akwai forensic experts. Ku kawo naku, su ma su kawo nasu. In ta kama a kai Turai ne, a je a kai Turai, forensic experts su faɗi wanne ne ƙarya, wanne ne gaskiya. Duk kuma cikinsu wanda baya da gaskiya a hukunta shi. Kowaye, ko shi Mahadin ne baya da gaskiya, a hukunta shi. Ni ba wai ina bayan Mahadi ba ko wani, a'a, a bari shari'a ta yi aikinta. Ba yau a ɗauko wannan, gobe a ɗauko wancan, jibi a ce wancan ba. A'a, a bar shari'a ta yi aikinta. Kuma duk cikin wanda aka samu da rashin gaskiya a ɗauki mataki a kan shi don ya zama darasi ga na baya.
Kamar na ji labari wasu sun ce ki daina yin wannan abin, kamar ki janye, me yasa a matsayin ki na ta mace kike shiga irin waɗannan abubuwa?
To don me yasa ba zan shiga ba? Ni ba 'yan Najeriya ba ce? Ni ba 'yan Najeriya ba ce? Ni ba 'yar Arewa ba ce? Duk abin da ya shafi Arewa bai shafe ni ba? Duk abin da ya samu Najeriya bai same ni ba? Yau ina da gidan da ya fi Najeriya ne? Ina da uwar da ta fi Najeriya ne? Ba ni da ita wallahi.
Zainab, kina nufin ba wanda ya miki wata barazana kika shi kuma ya sa kika ƙara tunzura kan wannan al'amari?
Barazana kam an yi min su. An yi min, amma wannan ba zai sa ni in yi shiru ba. Ba zai sa ni in yi shiru ba. In an ga dama a ɗauki raina, dama can raina zan bar duniya ko ina so ko ba na so.
Kwanan nan na ganki da aƙalla wani ko wasu masu irin 'yan gwagwarmayan nan na yanar gizo. Kamar akwai abin da kuke kullawa akan wannan al'amarin.
Eh to ai a rayuwa ko menene, Malam Nasiru, dole ne ɗan adam in yana da hankali a duk yanayin rayuwa ya zama cewa yana da plan ABC. Ka fahimci magana ta? In wannan yaƙi Sai ka har yanzu muna kan gabar kira ta gidan rediyo cewa dan Allah dan Annabi mutanen nan su tsaya su ajiye mulki, saboda mu ƙasar nan muna so ta gyaru. Muna so 'ya'yanmu su tashi ba kamar yadda mu muka tashi a cikin ƙangin bauta ba. Muna so 'ya'yanmu su tashi su ga ƙasa mai kyau da jikokinmu. Saboda haka dan Allah dan Annabi su tuna rayuwa cewa za su mutu, su kuma bari a yi shari'an nan yadda ake ta kowa ba tare da amfani da ƙarfin mulki ba.
A kusa da ƙarshe, me kike so masu kallon wannan faifai su sani ne game da wannan abin da kike yi?
Yauwa, ina so in yi kira ga 'yan uwana 'yan arewa, 'yan uwana 'yan jarida, 'yan uwana jama'ar gari da su dubi Allah su kuma tuna cewa akwai ranar da za mu tsaya a gaban zatin Allah. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an faɗa cewa idan ka ga laifi ko ka gyara da idonka ko ka gyara da hannunka ko ka gyara da harshenka. Wannan shirin da 'yan arewa kuke yi, ina so in gaya muku wannan yana tabbatar da cewa kun mai da kanku bayi. Ba ku da 'yanci saboda kuna tsoro. Lokacin tsoro ya riga ya wuce. An riga mutane yanzu sun riga sun tafasa.
To wai Zainab, wa ya gaya miki cewa surutu shine rashin tsoro?
Ƙonewa. Ba maganan surutu ne rashin tsoro ba, maganan fitowa ka gaya wa koma waye a ƙasar nan gaskiya. Ka fito ka faɗi gaskiya ko da a kan kanka ne.
A ƙarshe, idan mu bari cewa yanzu ana harkar za a tafi kotu, idan aka je kotu ko ya shari'a za ta iya kasancewa, ba mu da abin da za mu faɗa akan wannan.
Eh,
Sai dai a ce ana sa ran za a ga abu kaza.
eh.
Menene kike sa ranki kike ga kike so a yi?
Ni ina so a yi adalci, a yi gaskiya. Duk wannan nuna ƙarfin mulki da iko da tauye hakkin ɗan adam da muzantawa da tozarci da wulaƙanci a ajiye shi a gefe.
Zainab.
Kowa ya fito a matsayin shi na ɗan Najeriya, ba a matsayina na wata mai riƙe da mukami ko mai takama da mulki ba. A'a, a'a. A tsaya a yi shari'an nan. Kuma idan Mahadi baya da gaskiya, wallahi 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 Nasiru El-Hikaya, ni zan fara shelanta shi a duniya.
Amma dai a yanzu baki ga hakan ba.
Ban gani ba, amma ina mai maka alkawari tare da rantsuwa da Allah da raina yake hannunsa cewa idan na samu hujja daidai da ƙwayar zarra ta cewa Mahadi baya da gaskiya, wallahi yanda na fito na yi magana duniyan nan, wallahi haka zan fito in shelanta shi in tambara shi.
Ƙaddara kuka gamu da Gwamna Aminu Bello Masari, me za ki ce masa kan wannan lamarin ne?
Wallahi zama zan yi da shi a matsayin shi na yayana ko in ce ubana, a matsayin shi na mutum da ni ina jin mutane da yawa suna faɗan alherin shi. Zan zaunar da shi tunda ko ɗan da ka haifa zai iya zaunar da kai ya baka shawara. Zan masa magana in kuma nuna masa cewa an ɓata masa yanda yake wannan, dole zai ji zafi, amma dan Allah dan Annabi ban ce kar ya bi hakkinsa ba, ya bi hakkinsa har gaban abada, amma ba tare da amfani da ƙarfin kujerar mulki da yake kai ba. Saboda Allah kaɗai ne ke dawwamamme akan mulki. Ko kana so ko baka so, wata rana za ka sauka.
A ƙarshe Zainab, kina yin bacci kuwa kan wannan al'amari?
A don me ba zan yi bacci ba, Malam Nasiru?
Wato ma'ana na kamar kawai kullum aikin kenan, in aka ga kina rubutu aka leƙa sai a ga Mahadi Shehu.
Eh, abin da ya sa nake waɗannan abubuwan nasu, wallahi ba wani abu ba ne. Ina jin ciwon in fita wata ƙasar in ga yadda suke tafiyar da al'amuran rayuwarsu, amma mu ƙasarmu komai daban ne. Wannan abun yana min ciwo kuma ina roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana sauyi. Amma fa Allah ba zai sauko daga sama ya sauya mana ba, sai mun fara, kuma wannan shine farawar irin wannan. Dole ne sai mun tashi mun yi ƙoƙari sannan Ubangiji ya taimake mu.
Duk da ba aikinmu ba ne fayyace wannan zargi da kika kawo sabo ɗin nan na maganar ta'addanci. Amma menene aka rubuta? Akwai wani ƙarin haske da aka yi ne ko cewa aka yi ta'addanci kawai?
A'a, ai da aka kawo, according to wanda ya bani labari, da aka zo aka so a ba shi wanda ake zargi takarda. Ya ce shi baya ciki, bai da lafiya kuma baya cikin nutsuwan da zai iya karɓar wata takarda har yayi nazari balle ya ba da ansa. Saboda haka suka samu wani ɗaya daga cikin lauyoyin shi wanda ba babba ba ne, shi ma suka yi ƙoƙarin su ba shi takardar, ya ce ba ya da hurumin da zai karɓa saboda babban su wanda yake jagorantar su baya nan, sai dai su ji su ba babban su. Amma a wannan in between ɗin ne ya ga terrorism ɗin nan.
To ai Zainab, kalmar terrorism ba ta zama wata baƙuwar kalma ba, saboda ko irin ƙungiyar su Nnamdi Kanu ta Biafra nan ma ta zama ta terrorism.
A to ai waɗannan terrorist ne, me kake kiran su?
Ina jin ma akalla akwai wasu ma ƙungiyoyi ai da ake kira ma a mai da su terrorism.
Su ne ma terrorist ɗin. Su ne terrorist ɗin. Nnamdi Kanu ba terrorist, in baka ce Nnamdi Kanu terrorist ba, me zaka ce mishi?
To ba mamaki akwai wata ƙungiya a arewa da zai iya yiwuwa akwai mutane da yawa a ciki da za a iya yi wa irin wannan zargin, ko ma an je kotu kan irin waɗannan bayanan.
To a fito a gaya mana su mana. Malam Nasiru, mu fa ba ma fa bayan rashin gaskiya. Duk inda gaskiya take, na maka rantsuwa da Allah cewa idan na samu hujjar cewa Mahadi Shehu baya da gaskiya, yanda na zo nan gurin na yi tereren nan, wallahi wanda nan zan mishi sai ya fi haka. Wallahi wanda zan mishi sai ya fi haka. Wallahi rashin mutuncin da zan karanta masa sai ya fi haka.
Zainab, an ji labarin kamar ke in kika fara abu ba kya bari sai wato sai kin ga dai ƙarshen lamari, wai haka kike.
Eh, ni ina son in ga in ai to don me yasa zan fara abin da ba zan gama ba, Malam Nasiru? Ba dalilin da zan fara abin da ba zan gama shi ba.
Ma'ana wai ba a jan kunnen ki a ce a dakatar da wannan.
Me ya jan kunne? Iyaka a kashe ka, menene? Dama can ba zan mutu ba? Ko kuma a ce a kama ni? In an kama ni ba alhaki na aka ɗauka ba, daga faɗar gaskiya sai a kama ka ko kuma sai a kashe ka? Haka rayuwar take? Ai ba dabbobi ba ne mu.
Yau dai hirar kamar babu sassauci a ciki ba ma ko dan Zainab na ganki a murtuƙe ai.
Ai maganar sassauci bata tashi ba, Malam Nasiru. Manyanmu su taimaka mana, su rufa mana asiri, su tuna rayuwar nan karewa ɗaiɗai da ɗaiɗai muke tafiya. Don girman Allah ya kamata su a fito a yi abin da ya kamata a yi saboda 'ya'yanmu da jikokinmu su tashi kamar yadda mu muna yara muka tashi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali.
Hajiya Zainab Ahmad Marshall Bint Hijazi, mun gode ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode, Malam Nasiru.